قال حدثنا نصر بن عبد الرحمن الكوفي قال أخبرنا أحمد بن بشير عن شبيب بن بشر عن أنس بن مالك قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم رجل أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل يستحمله. Wani mutum cikin sahabbai zo wajen manzo Allah: ya manzo Allah, abar hawa ta ta kare, ko wanda abar hawa a neman man abar hawa, ko a ɗauke ni, a bani lift kenan, ko a bani mota, ko a bani abar hawa. Falam yaji inda ma yahmiluhu. Yace sai aka waye gari ya zama na babu abin da manzon Allah zai bashi, ba mota da manzon Allah zai bashi, ko raƙumi, ko jaki, ko abar hawa, ko doki, ko menene, babu. Fadallahu ala akhar fa hamalahu. Sai manzon Allah ce je ka wajen wani ka ce ya baka lift ko ya baka abar hawa. Fa ata annabiyyi sallallahu alaihi wasallama fa akhbarahu. Sai ya zo ya ce ma ya manzon Allah, na je kuma ya bani ko ya ɗauke ni. Sai ya zo ya ba manzon Allah labari. Fa qala: inna dalla ala alkhairi ka fa'ilihi. Ma'ana manzon Allah yana da lada kenan ko ba shi da lada? Wa fil babi an Abi Mas'ud wa Buraida. Hadha hadithun gharib min hadha alwajh min hadith Anas an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, to a karanta mu gani. Utiyan nabi sallallahu alaihi wasallam me rajul, me, a rajulun ko rajulan? Eh, utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai ce bi rajulin. Amma tun da ce utiyan nabiyyu, sai a ce atan nabiyya. Utiyan nabiyyu ko utiyan nabiyya? Nabiyya. Sai ka ce ata fi'lu madi, annabiyya maf'ulun bihi muqaddamun, rajulun fa'il. Alaysa hakadha al-i'rab? Ata fi'lu madi, annabiyya maf'ulun bihi muqaddamun, rajulun fa'ilu ata yastahmiluhu halata kauni yatlubu an yahmilahu. Ba haka ba ne? Eh, ai shi ni ma na utiya din ne gyara. Ina ne? Eh. Sai a gyara. Utiya nabi sallallahu alaihi rajulun yastahmilu. A ina mana utiya nabi sallallahu alaihi rajulun? Eh? Utiya, to ya bashi rajulun yastahmilu, ya bashi wani mutum. A bai ma'ana ba. Eh, da ce zaka je karanta shi utiyar nabi sallallahu alaihi wasallam, duk fasar da zaka bashi ba zai yi ba. Ka ce atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama rajulun yastahmilu, shine ba wa wa manta da irabi ne. Ai ka ce ina ma'ana al-i'rab al-bayan? Al-i'rab al-bayan, jumla ka kasa fahimta ta sai ka i'rabi. In i'rabi ya fita za ka fahimce ta. In ka kasa fahimta da i'rabi ba za ka fahimce ta. Al-i'rab al-bayan ko? Eh, da aka yi i'rabi, ja'a ata annabiyya sallallahu alaihi wasallama rajulun yastahmiluhu. I'rabi ya fita ko bai fita ba? To utiya annabiyya sallallahu alaihi wasallama rajulun yastahmiluhu, ai i'rabin a gani. Utiya fi'lu madin mabni lima lam yusamma fa'iluhu, kana mafruḍun yakunu annabiyyu sallallahu alaihi wasallama na'ibul fa'il. Mun gane ko? Da zai ce utiyan nabiyyu, utiya ba zai, sai dai a ce utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi rajul, annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi rajul, annabiyyu ko? قال هذا حديث غريب، وأخرجه ابن أبي الدنيا في قضاء الحوائج، كذا في الجامع الصغير. وقال المناوي في شرحه بإسناد حسن، معناه مناوي يأتي ولا حديث حسن. قال حدثنا محمود بن غيلان قال أخبرنا أبو داود قال أنبأنا شعبة عن الأعمش قال سمعت أبا عمرو الشيباني يحدث عن أبي مسعود البدري أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. Ya fito? To ya kenan? Ya fito? Yastahmiluhu faqala innahu qad ubdi'a bi. Wani mutum ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi nan na yanke, ba ni da abar hawa, Mota ta ta sace ko tana jaki ko ba ta tafiya, mana abar hawa ta babu ita ko ta karye ko babu ita, yaya zan yi manzo Allah a ɗauke ni ko a bani abar hawa? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iti fulanan fa atahu fa hamalahu, je ka wajen wani. Sai je ce manzo Allah ce na zo ka taimaka mini, sai taimaka masa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dalla ala khairin, ko kaka alkhairi yake, lidhalika nakara man dalla ala khairin ka'inan ma kana ayyan ma kana falahu mithlu ajri fa'ilihi aw qala amilihi. Yana in kai shiryar zuwa alkhairi aka yi aikin alkhairi din, za a baka ladan wani irin wanda ladan wanda ya aikin alkhairin ba tare da an rage ladansa ba. هذا حديث حسن صحيح. وأبو عمرو الشيباني اسمه سعد بن إياس، وأبو مسعود البدري اسمه عقبة بن عمرو. قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال أخبرنا عبد الله بن نمير عن الأعمش عن أبي عمرو الشيباني عن أبي مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه وقال مثل أجر فاعله ولم يشك فيه. Ya ce akan wannan riwayan babu shakka kenan. قال حدثنا محمود بن غيلان والحسن بن علي وغير واحد قالوا أخبرنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله بن أبي بردة عن جده أبي بردة عن أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اشفعوا ولتؤجروا وليقضي الله على لسان نبيه ما شاء. Yace ku yi ceto, ma'ana ku yi alfarma, za a ba ku lada. Amma saboda Allah fa duk abin da kai alfarma ko kar kai, abin da Allah ya ga dama zai yi, ba za ka hana ba, za ka saka. To me ina ma'anar alfarma din? In kai alfarma din don Allah ba wani fuloti ya gina gida, don Allah ba wani kyautar gida, don Allah ya taimaka masa, don Allah ya masa kaza kaza kaza, ba zai canja hukuncin Allah ba. In ya zama da maganar da kai ta zama sababi aka yi masa, kana da lada. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana zaune cikin mazauninsa, yana son yayi aikin alkhairi, amma sai ya dakata ya jinkirta, ko wani ya ce ya manzo Allah ayi masa ma. Mutum zai zo yana roƙon abu, manzo Allah na da niyyar basa, amma sai ya shiru, saboda manzo Allah na son a samu lada biyu. Manzo Allah yana so ya sharaka mutane, in ya zo ya roka manzo Allah zai yi ɗauka ya bashi ya ce gashi. To amma sai manzo Allah ya shiru, sai wani ya ce ya manzo Allah taimaka masa, sai ya ce to gashi karɓa. Yanzu lada an samu lada nawa kenan? Biyu. Ana alfarma kenan ko ba alfarma? Ya za a yi a shar'ance? To amma fa ba wurin barna ba. Mutum ya je ya barna za a kama shi haddi ko za hakkin mutane a ce ai wani namu ne, ai wani, a'a, wannan ba alfarma ba ce, wannan keta haddi, wannan taki haddi ne. Don sun taba neman irin wannan. Yanzu manzon Allah ne ya fada ishfa'u wal tu'jaru wal yaqdi Allah ala lisan rasulihi ma sha. Amma a lokacin da suka zo neman ceto din akan take haddi cikin haddodin Allah, mai manzon Allah ce wata mata ce kowa ya santa, tana da daraja, tana da kaza, sai ta yi sata za a yanke hannunta. Sai duk Makka ko ƙwaryan Makka ko Madina, Makka ko Madina ko Makka ala aglabi zan, sai ya ayi wance a ce an yanke hannun wance. Kai Usamatu, kai ne manzon Allah ke so, kai ne dan dan in kai fara manzon Allah magana zai ji. Mun gane ko? Sai ya ce ya manzon Allah kaza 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 kaza. Sai manzon Allah ya fushi ya ce atashfa'u fi haddin min hududillah, atashfa'u fi haddin min hududillah, law kaza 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 la. Yace da a ce kaza kaza kaza, abin da ya halakar da ku kenan, abin da ya halakar da magabatan ku kenan banu Isra'ila. In talaka ya sata a kama shi a daure shi a zartar mai da hukunci. Masu hali manyan masu kaza kaza su suna yi ana kallon su ba masa komai, sai Allah ya sauka musu da azaba da bala'i. Wannan ceto ya halatta? Ya halatta. Wannan alfarma ta halatta? Ba ta halatta ba. Amma dan Allah a ɗauke shi aiki ya cancanta, dan Allah a bashi fili fuloti ya gina gida, dan Allah a yi masa kaza, dan Allah a ɗauke shi aiki. In aka ɗauke shi wanda ya ɗauka yana da lada, kai ma da kai mashi alfarma kana da lada.
Malam, kamar alfarma ta gidan mai fa, ga jama'a sun taru suna neman alfarma a
هذا حديث حسن صحيح. وبريد بن عبد الله بن ابي برده ابن ابي موسى قد روى عنه الثوري وسفيان بن عيينة، وبريد يكنى ابا برده هو ابن ابي موسى الاشعري. Yace to alfarma gidan mai fa, mutane sun zo su yi layi, za a yi alfarma ko ba za a iya ba?
Alfarma gidan mai fa, za a iya yi ko ba za a iya yi ba? Eh? Za a iya yi ba za a iya yi, za a iya ko ba za a iya yi ba? A'a, zance cin hanci daban, ba alfarma ba ke. Eh. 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 Eh.
Saboda haka gidan mai layi ake, kowa yana da talaka mai ba alfarma kowa ne.
Eh. Eh.
Kamata ya bi layi shi ma ba shi.
Eh. Shi ne hujjarka? To, sannu. To yanzu ana cikin layi, mai gidan man shi ba shi da haƙƙi ya ce wani yana da mutunci waje na a barin bashi mai? Yana da haƙƙi ko ba shi da haƙƙi? In ya kulle gidan mai ya ce ba zai kawo ba, zai je kawo maka ba, ya za ka yi? Ya je kawo yana tsaye na ma'ana kai ba shi da mutuncin da zai ce wane sarkina ne, wane malamina ne, wane kanina ne, wane da ga mota ta ma shi kenan a samu, shi kenan mai gidan mai sai shi ma ya je tsaya layi. Motar gidan mai gidan mai ta zo sai ta ba ta da ya tsaya layi. Eh? Sai ta yaya? Eh? Eh?
Ya janye.
A ba zance janye, kiyasun ne ma alfarik. Ya kawo kiyasi ne tare da akwai bambanci tsakani. Wannan manzon Allah ya sha. Ina kallo in ce a ba wani shi ya janye albarkar ne. Abin da ya hada. Albarka ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. Wannan kowa na sai zama shi ne farko wanda zai sa bakinsa a wajen. Waye zai saki ma wani? A wanda zai saka ma wani? Wannan matsala ce daban. Wannan kuma matsala ce ta mai gidan mai ya je in ya kulle gidan mai ya ce ba zan sayar ba yau, sai a yi. Eh? In ya ce ba zan sayar da mai ba yau, ya kulle gidan mansa, sai su ce me? Eh? A saboda me? A sayar, ta sayar mashi ne. Ta sayar mashi ko ta bashi? Eh? A ba ai ba ya yadda ya ga dama ba ne. Zai sayar ne. To amma ya ce shi kenan ba zan buɗe gidan man ba sai bayan awa 5. A saboda me?
Malam, shi gwamnati ai ba zai iya.
Eh?
Shi gwamnati ai ba zai iya.
Shi da ya je ɗauko man, ka san abin da ya yi, ka san wahalar da ya yi, ka san kuɗin da ya bayar. Ai ba inda ba wannan duk babu yadda ba a yi. In kuka fahimci kuskure shi ke. In kuka fahimci kuskure, ba ana girma manya ba, a girma manya ne? Shi kenan sai, eh?
Abin ya kasu kaso biyu.
Eh.
Da akwai misali su manya haka, yadda aka faɗa, ko kuma masu uzurin mutuwa, ko masu kai mara lafiya.
Duk inda, duk duniya, tun daga duniya har lahira akwai ana alfarma, ana akwai wani na shiga albarkaci. Ba yadda za a yi, ina yana da gidan mai yana sayarwa, an zo an yi layi ya kai har bakin titi, sirikinsa ya zo, uban matarsa ko ubansa ya zo, ya ce ubansa ya je shiga layi, shi ma sai ya dawo. Yana sai da gidan mai, uban shi ya zo ga motarsa, shikenan. Ai, ba ubansa ba, ko motar kwana-kwana, ko motar kwana-kwana ce ta zo, ko motar asibiti ne ya zo, sai a yi yaya? Sai a yi mai? Akwai matsaloli yana suna buƙatar a fahimce su. Suna kasancewa daidai ko haƙƙi ɗin nan, in ba a fahimta su aka yi ba, sai a je a fassara su akan kuskure. Duk duniyar nan ba wanda zai ce maka don kana da gidan mai an yi layi shikenan ya kai har titi ko wani ya kwan a ciki, shikenan ka fara sai da mai, sai ga ubanka ya zo motarsa ba mai, sai ka ce kai ma abba je ka je ƙarshen layi. Eh? Ya halatta ya sa ma ubansa mota ko bai mai ko bai halatta ba? Shi kansa motarsa ta zo mai ya kare, yana so ya je unguwa, shikenan sai shi ma ya je tsaya layi. Eh? Wannan tsari na ku tsaya layi na ku ne, ku da kuke tsaye layi. In ba ka so ka fita ka tafi mana, ka je wani gidan man. Arziki ne Allah ya bashi ko. Abinda aka hana shi ne kada ya karɓi kuɗin waɗansu ya jawo su ya wulaƙanta waɗansu. Amma a ce kar ya mutunta waɗansu, karya aka yi.
Kai ma da kake fada la kana layi, kawai gari ka mallaki gidan mai, za ka canza wannan matsala, za ka canza wannan matsala. Mun gane? Ya karɓi kuɗin wayansu ko ya wulaƙanta wayansu ko ya menene da menene. Amma umirna an nunzila nasa manazilahum. Akwai mutanen da ya ku kanku za ku zo ku ce ai ya kamata a bawa. Ba haka ba ne? A gidan mai aka ce ko Kaduna ne ko Abuja, ko Kaduna ko Abuja ko mai, an yi layi ana jiran gidan mai, kowa na jiran mai, sai aka ce sai ga Janar Buhari ya zo da motarsa zai shiga layi. Suka ce motar kanta aka ɗauka, aka ɗauka, aka ɗaga motar kanta, aka ce kada ya shiga layi, ya wuce je. Eh, nan milkar ne sun yi kuskure ko sun yi daidai? Kowa ya san abin, kowa duk mai mutunci ya san. Aha, eh, to. To shi kenan. Bala ya ce wai alfarma iri biyu ce. Duk yadda aka yi mutane waɗansu Allah ya girmama su. Duk wanda Allah ya girmama shi, kace ba za ka girmama shi ba, kai wahala, kai wahala. Abinda ake so, kar a kaskantar da talaka don ya zama talaka. Kai kanka matsala ta tashi ba kana shiga ka je wajen su ba. Eh, dangane da magana an shigo da maganan Buhari ko, to Darul Hadis abin da take ba federal government shawara, dan Allah aikin haji baki ɗaya a ɗauke shi a danka hannun Janar Buhari. Sa'an nan kuma dan Allah Janar Buhari marabus kada ya ce wannan aiki kaskanci ne, aikin addini ne, addini kake wa, babu cewa kana sama ko kana tsakiya ko kana kasa. Duk inda za a kai a mataki a Najeriya ka kai, amma wannan al'amari ne ya rikice, kowa ya rasa kai, kullum al'umma na wahala. Najeriya za ta yi bako mutum ɗaya, shugaban kasa Amerika, sai da aka yi wata 3 ana fama kan yadda zai zo ya tafi lafiya bai cutu ba. Baki na Ubangiji za su ziyarci Allah ɗakinsa, sa'annan tun daga gida a cuce su, su je kasan Maka a cuce su, za su dawo a cuce su. Kuma an yi har an gaji, kowa ya rasa kan wannan al'amari. Shine Darul Hadis take ba da shawara, dan Allah tun daga bana inda za a tashi tun daga Najeriya har daga Saudi Arabia za a dawo, dan Allah a bar mata da tsofaffi su fara shiga, sa'annan majiya ƙarfi kuma su zo. In ba haka ba ana yi musu dariya, ana ganin waɗannan mutane suna da hankali ko ba su da hankali. Duk girman filin jirgin sama na Malik Abdulaziz na Jidda, duk kowa zai zo ya tafi lafiya, amma wurin Najeriya sai zama abin kallo, abin dariya. Sa'an nan kuma mutum kai ka tabbatar da cewa wannan bako ne na Ubangiji, za shi ziyarci Allah, duyufur rahmani. Sa'an nan ka yi da gangan ka yi sakaci, dukiyarsa da ya tara a cikin noma, a cikin wahala, ya je ya aikin hajji sau kuma akwai waɗanda har yanzu ba su ga kayansu ba tun bara akwai. Dan Allah laifi hakkin laifin kan waye? Sa'an nan federal government ta cire kuɗi ta bayar ga shugabannin alhazai, a ba su dollars, a ba su kuɗi don su ji daɗi. Kamata ya yi ma duk wani wanda ya je official tun daga amir kan kowa ya bar Jidda sai a talaka duk sun dawo gida, sa'an nan su taso su dawo, saboda suna nan duk rikici ya tashi sun je sun warware. To shine Darul Hadis take gani ba an rena da hankalin mutane, a'a, gani ake tunda yana kamantawa da kishi, kuma ana kan duk abin da aka danka masa yana ana ganin al'amari zai da kunne na naji a cikin gidan rediyo lokacin da ake cewa za a rusa PTF menene da menene, aka tambayi Janar Babangida ritaya, shi ma marabus ko wa yake ganin zai iya riƙa PTF, ya ce ban da Buhari, shi baya tsammani akwai wanda zai iya riƙa. To kaga an ya samu shaida. To dan Allah wannan aikin haji maimakon a yi ta fama al'umma na wahala, a danka wannan aiki hannunsa kafin a je haji a dawo, sa'annan kuma mu ce a danka NEPA a hannunsa, a danka kuma kaza a hannunsa, duk komai sai ya gyara. In ba haka ba har abada wahalan aikin haji ba zai yi shi, dan ganganci ake da son zuciya, ganganci ake da son zuciya. Sa'annan kuma duk manyan sarakuna da manyan gwamnoni da duk wa'in sai a je a bashi baki cewa wannan fa ba kaskanci ba ne, aiki ne za ka yi ma addini, kuma shaidar alkhairi ka samu, al'umma ta ce wannan aikin haji da aka rasa kanshi shekaru da shekaru, kai ne aka ga za ka iya, a danka hannunsa kuma a taimake shi da addu'a, sai ga alhazan Najeriya su ma sun je cikin mutunci, sun dawo cikin mutunci. Mun gane ko? Allah ya sa wannan shawara ta samu.
In kuma aka yi son zuciya aka ba wani ba a bashi ba, to duk abin da yake faruwa ba Allah zai kama mutane. Sa'an nan shi kuma an bashi, Allah ya haskaka imanin sa ya karɓa, kada ya ce an koma da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ce: ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirhami, ta'isa abdul khamila, ta'isa abdul khamisa, ta'isa wantakasa, wa idza shika fantakas. Sa'an nan sai manzo Allah ce: tuba li abdi akhidhin bi anani farasihi fi sabilillah ash'asa ra'suhu mughbarratan qadamahu. Sannan sai manzo Allah ce: in kana fi saqati kana fi saqa, in kana fil amam kana fil amam. Sai manzo Allah ce alherin Allah ko aljanna ta tabbata ga bawan da yake riƙe da ragamansa, yana tsaye da alkabaliminsa, tsohon ritayi ne, RTD ne, ko tsohon soja ne, tsohon ɗan sanda ne, tsohon ɗan siyasa ne, yana zaune, tsohon alkali ne ko sabon alkali ko lauya, yana zaune yana jiran yaushe za a neme shi ma addinin musulunci aiki. In an ba shi shugabanci ya karɓa, addini zai ma aiki. In tsakiya aka bashi ya karɓa, addini zai aiki. In kasa ma aka bashi ya karɓa, addini zai ma aiki. To dan Allah, ko sharar masallaci aka ce kai, ɗakin wa kake sharewa? Ya zama ƙaramin aiki? Wata mata baka ce zamanin manzon Allah, sahabiya ce, aikinta shine taqummul masjida, tana sharar masallaci. Muka zo ka tsinci yadda abu, ta je ta tsinci wannan, ta ɗauki wannan, ta je ta zubar, ta share masallaci. Sai wata rana aka waye gari sai manzo Allah bai ganta ba. Ashe manzo Allah yana lura da ita. Yace ina wacce ne yau ban, baka ce ba, ba balarabiya bace kenan, ina wacce ce yau ban ganta? Yace a suka ce ai jiya ta rasu, an je an binne ta, shine babban labari ba. To ba wacce bace, ba ta da kaza, ba ta da kaza, yaushe za ta mutu a ba manzo Allah labari? Sun rena, kamar sun rena da aiki take kenan. Ya manzo Allah ce me ya hana ku bani labari? Ku nuna min inda kuka binne ta. Sai manzo Allah ya mata addu'a, albarkacin tana share masallaci ɗakin Allah. Mai sharan ɗakin ka da mai sharan ɗakin Allah, wane ne fi daraja wajen Allah? Amma a baka kuke fada, amma babu shi a cikin zukata. Mai sharan ɗakin ka da mai sharan ɗakin Allah, wanne ne ya fi daraja wajen Allah? Mai sharan ɗakin Allah. Amma a baka ake faɗa. Tun da kake ka taɓa tunanin cewa ni musulmi ne, bar na sadaukar da rayuwa na sati ɗaya na je wani masallaci na share, yau zan je share, gobe zan je share, gobe zan je share? Ka taɓa sadaukar da rayuwarka haka?
Muna yi ma.
Ina ka taɓa? Sai ba ka da aikin yi. Haka sai an sadaukar da rayuwa, sai an sadaukar da rayuwa. Akwai wanda ko ya yi ritaya, ya kware cikin aiki kaza, ya kware cikin, sai ya ce za shi wurin ƙungiyar Kirista waɗanda suke bin mazhabinsa, ya je ya sadaukar da rayuwarsa shekara ɗaya ko wata ɗaya zai aiki kyauta. Haka kai ma sai ka je masallacin unguwarku ne, wani masallaci ne, babban masallaci ko wani masallaci ne, na ɗauka sati ɗaya zan je share, ko a'a ni yalla ka zama yallaɓai, ba za ka share masallaci ba, ka ɗauki nauyin mai share masallaci na wata ɗaya, wannan ya ɗauki na wata ɗaya, a samu mutum 12 an samu na shekara. Ba dai haka za a yi ta yi haka, ma'ana an kula kenan, an damu kenan. Yasa duk aikin da za ka yi ya zama na taimaka ma addinin Allah kake yi, wallahi tallahi yana da daraja. Kuma matukan ba mai da hankali aka yi cikin wannan aikin haji ba, harkokin mutane na saura kan mutane ba. Dan me mutum zai wahala, ya yi noma, ya yi kasuwanci, tsohuwa ta yi kaza, mace ta yi kaza, tana sauka Saudiya, yana sauka Saudiya, zama gidaje, kamar zai ƙwace duk dukiyarsa ya je sau kaya, ya zo kuma ya ba su Jidda shekara ɗaya. Tun daga bara ko wanda ba su samu kayan su ba har bana, tun daga bana kuma wanda ba su samu ba za su samu har baɗi. Haka za a ta ina kayan suke, ina suka shiga? Ba hakkinsu ba ne, hakkinsu sai salwanta haka da gangan. Kai ya zo a wajenka, ɗan uwansa, ka salwantar masa da hakkinsa. Ya je can sun kashe shi, ya je nan, ina ɗan adam zai saka shi, ina musulmi zai saka shi? Wani gudunmuwa ka bayar? To shi yasa Darul Hadis tana ganin cewa shawara guda biyu, don Allah aka roƙa, duk inda jirgin alhazan Najeriya za su tashi a kafa zai zama doka sai mata da tsofaffi sun shiga jirgi, sa'an nan majiya ƙarfi su zo. Kuma ya zama dole ne duk wanda ya biya ko ta biya, dan Allah ko da rashin gatansa ya zama tabbas ya tafi. Kar wani ya zo daga baya, shine yallaɓai, shine wane, a karɓi nashi, a salwantar da mutane su kwana airport, wani ta samu hawan jini, wani hauka. Wallahi tallahi Allah zai hisabi, Allah ba zai ƙyale mutane. Sa'an nan kuma wanda ya fara zuwa shi zai sake, shi zai dawo. Kada a ce wani su suna ai ba za su je ba sai jirgin ƙarshe. Ana gama haji kuma an yi tsari, talaka za su kuma ce sai su za su dawo. Sa'an nan sun dawo kenan, a bar su cikin wahala, jirgi ya ɓace, jirgi ba zai taso ba, jirgi ya makara, dukiyarsu, kuɗin su ya kare, su shiga wahala, hankali ya tashi. Kuma an ce wai bakin Allah, bakin Ar-Rahman, duyufur Rahman. Ina za mu sa kanmu? Wannan ya zama doka. Sa'an nan shawarar da Darul Hadis take Ba federal government ko mataimakin shugaban kasa ko duk wanda wannan haƙƙi ya rataya a kan shi, a lallashe a rarrashe shi shugaban kasa murabus kenan ko Buhari ko a danka wannan aiki baki ɗaya a hannunsa, kuma a gani yaya za a yi baɗi insha bana ko insha Allah. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya.
Wannan alfarma ita ce dama wadda ake fama da.
Eh?
Wannan alfarmar wadda yanzu sake faɗanta malam.
Eh. Eh.
Ita ce masalan kamar a Jidda.
Eh.
Za ku bi layi kwana 2.
Eh.
Bayan kun kwana 2, to akwai wasu suna kwance a hotel su kuma.
Eh.
Sai kun zo kun bi layi na A biyo ta bayan
Ba alfarma ba ce wannan. A ba wannan alfarma A ba ita wa ya ce ana son wannan?
Yau wato ita ce ba masu.
Wa ya ce wa'annan da gani su suka fi kowa cancanta ma su zo ƙarshen alhazai, tunda suna da kuɗin da za su zauna Jidda shekara wata ɗaya. Alhaji talaka kuɗinsa ya ƙare, yana hotel, yana iya abin da garama, amma dan jin daɗi kawai Najeriya wai sai in mutum ya isa sai keta doka. To a danka hannun Buhari a gani inda zai ko haka zai yi. Zai